Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 29 na marubuciya Momin Musin. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Tunatarwar mu ta yau ita ce an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yarda. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah ya ce duk wanda ya ci ko ya sha to ya ƙarasa azumin sa, Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. To Allah ya sa mu dace. Rufe rufe ƙofa ya tsare da mayan idanuwansa, kau da kai nake ina ƙoƙarin saita kaina. Ya fara biyo ni ina ja da baya har sai da na kai ƙarshen bangon, sannan ya dafa bangon da hannun shi ya tarya hanyar da zan gudu. Sai kau da kai nake yi, bana son mu haɗa ido da shi. Muryarsa na ji yana cewa kika ce baki gane ni ba ko? Shiru ne masa ina motsa bakina kamar zan yi magana kuma na kasa. Kallo na yake yi sai sakin ajiyar zuciya yake. Magana yake yi amma na rasa me zan ce mishi. Sake maganar ya kamar mai jin bacci ce da ke nake kika ce baki gane ni ba ko? Kai kurin na daga ina sake rintsa ido na gam. Dodo na koma da ba za ki iya kallo na ba? Still daga kai na yi. Cike da mamaki ya ce me? Yanda ya faɗa da ƙarfi kaɗan ya sa ni buɗe ido na. Jin muryata nake yi tana karkarwa kamar ba za ta fita ba, da kyar nace na Allah ka ƙyale ni tafi. Shi ya ma rasa me zai ce ko me ta yi, ya kasance na musamman yake jinta. Hatta muryar tata wani irin daɗi take mishi. Da ƙyar ƙara yin magana ya ce dodo na koma ko? Ƙin kallonsa ne na girgiza kai alamun i kafin na ce kwarangwal ka zama, shi yasa ban da kashi babu komai a jikinka. Kamar kar ta yi shiru in ta nemi shi magana haka yake ji, saboda yayin da yake ƙaunar ta riƙa yin magana. Ganin da gaske ba zai bani hanya na wuce ba, na tattaro ƙarfi na na ture shi. Akuwa sai gashi ya faɗa kan gado. Ni kuma sai tsoro ya kama ni, cikin rawa na ce na Allah ka yi haƙuri, ba da niyya ne hakan ba. Juyawa ne zan fita, ya riƙo hannuna da sauri ya ce ki taimake ni da ruwan wanka, ban da lafiya. Samun kaina ne da kura mishi ido kamar yadda ya tsare ni, shi ma ji ne kamar na zama wata iri yanda nake biyewa muryarsa. Can kuma sai na girgiza kai kaɗan. Ƙara kallo na yi, shi ma ya ce please. Juyar da kaina ne na zumburo baki don sai yanzu kwakwalwata ta tuna mun ashe fa ba ni ce matar tasa ba. Wani abu mai kama da kishi ya zo min wuya. Na ƙwace hannuna na ce ka kira ta mana, ai ba hurumi na ba ne. Hurumin ki ne, sai dai ki ce ba za ki ba. Sai na ji ba zan iya tafiya ban masa ba. Ban ce komai ba, na nufi ban ɗakin na fara haɗa ruwa ina jan tsaki. Ko ina ya barta da ya taho shi kaɗai, kamar kuma da gaske ɗin bai da lafiya, ko da yake ina ruwa na ma can ta matse mishi. Na gama haɗawa na fito, har sannan yana kwance yana kallon sama, idan shi a rufe. Na gaskata maganar Sharifa cewar ya zama bature. Tabbas ya yi kyau fiye da yadda na san shi kafin ya tafi. Ramar ce kurin zaka gani ka san baya cikin kwanciyar hankali. To me yake damunsa? Ina ruwanki, cewar wani ɓangare na zuciyata. Tsaki na ja na kalle shi na ce na haɗa ruwan zan tafi. Bola idan sai ya ce na gode. Na Allah ki je wajen anti ki karɓo mini paracetamol. Juyawa ne na nufi ƙofar. Ina cewa ashe dai din ba shi da lafiya da gaskiya abin da nake ayyana kenan a raina. Jina ya ce pretty. Sak na tsaya ban jiyo ba dan sunan ya shige ni, ya zo min a bazata. Jinsa a bakin shi. Juya ne muka kura juna ido. Jakata na falo, ki taho min da ita. Buɗe ƙofar ne na fita kurin, ni wannan salon ban saba da shi ba. Gara ya min yanda ya saba kurin zan fi ganewa. Da in banda sake durmiyar da ni babu abin da yake. Kuma ni da nake neman hanyar rabuwa da shi bai dace na biyo zuciyata ba. Amma ta ki bani haɗin kai. Har ɓangaren abban Sharifa na je ne sallama, suna falo ita da shi. Sai da ta ce na shigo sannan na shiga. Yaya dai Mrs. Khalifa? Kunya na ji dan abban nasu yana jin me ta ce. Anti ki daina dan Allah, bana so wallahi. Dariya suka mai ita da abban Sharifa ce barka Nadiya, mai gida ya dawo. Ɓoye kaina ne bayan kujera na kasa amsa mishi. An ta ce to menene, ko da yau kwana wajen oga za a yi? Kamar zan yi kuka na ce haba anti dan Allah ki daina.
Tana dariya ta ce, na daina, to faɗa min yanzu. Dama cewa yake bashi paracetamol zai sha. Oke, ina zuwa. Tashi ce ta shiga cikin ɗakin. Ta jima kaɗan sannan ta ɗauko ta bani, sai tsokana ta take. Haka dai na samu na fito na bar su. Jakar na biya ta falo na ɗauka na wuce ɗakin nashi, yana wanka na ajiye masa nan kan gado. Zan tafi sai na kasa, ina son sake ganin shi. Ina son in sake jin da gaske bai da lafiyar. Bayan haka zuciyata za ta so ne ta zama a kusa da shi, sai dai ba zan iya biye mata ba. Dan in har ya gane halin da nake ciki, ina ruwa. Har na kama handalin ƙofar zan fita na ji fitowarsa. Ban juya ba na ce mishi gashi na akan gado sai da safe. Kallon bayana yake yana jin ina ma ina ma. Ina ma suna shiri da yarinyar nan. Ya kira ta ce ta dawo kawai su zaman su, baya son ta nisa da shi. Ajiye tawul ɗin da yake tsane kan shi yayi. Ya tawo inda nake, ina jin tawar shi na rintse ido. Ban kuma motsa ba. Sai da ya zo kusa da ni ya ce, baki missing ɗina ba, meye dalili? Saurin matsa ne na kama handalin ƙofar zan buɗe, riƙe hannun na yana sake matsowa kusa da ni. So nake ne mai masifa amma na kasa. Ki bani amsa, baki kewata ba? Cikin ƙarfin hali na jiyo da masifa na ce, eh ban yi ba, ba kuma zan yi ba, kan me zan yi kewar kama? Yi shiru, kar ki sake daga murya, wake mai wayo ko dan kar na gane kina kewa tare da cewa baki gane ni ba. Kawai da kai ne na ce, ai da gaske nake, ban gane kewa ba, ƙarya ne ba. Ni na riga na mance da mai kama da kai ma. In har da gaske ne ki kalli cikin ido na ki gaya min haka. Kamar zan yi kuka na jiyo na sa ido na cikin nashi, amma na kasa magana saboda abin da yake shiga ta. Na san da na haɗa ido da shi. Hakan ya sa na ji ƙwalla sun cika ido na, na kau da kai na ce, ba dole sai na yi hakan ba, iya gaskiya ta kenan. Na juya na buɗe ƙofar zan fita, ya sake riƙe min hannu. Kar ba ki fara sona tun yanzu nan, kar ki manta kin ce min duk duniya ni ne mutum na farko da kika tsana. To ki ringa tuna wannan. Magana ce ta tsaya min a makoshi, na dai daure ban fidda ƙwallata ba. Na ce masa ba mantawa ne ba, kuma ba zan mance ba, zan taɓa san naka ba har duniya ta naɗe. Ka ji ko? Na fuske hannuna na wuce na bar shi nan. Ta hanya waye suka fara zariya akan fuskata, ya zama dole na sake yaki da zuciyata. Dan yana gab da gane halin da nake ciki a kansa. Gashi na har ya fara min gori. Insha Allah ko son ka zai kashe ni Nadiya, ba zan taba nuna maka ba. Ba zan furta maka ba, na faɗa da gudu na karasa na fara kan gado ina rera kukana saboda wani irin bakin ciki da nake ji. Shikenan yanzu ya dawo, abubuwa za su sake rincaɓe min. Sai da ta tafi ya ji haushin kansa, me yasa ya ce mata haka? Gashi nan ya bata mata rai har tana kwalla dan abin da ya faru tsakanin su kadai. Ya saukar musu da natsuwa idan ta fushi ta daina kula shi fa. Na ma ai neman hanyar da zaka yaki ce ta kake, me na damuwa? In ji zuciyarsa. Dafe kan shi yayi da ya ji ya ci gaba da ciwo, da ƙyar iya sallar magariba da isha'i. Ya zauna ya ci abinci wanda yake zaton ba zai iya ci ba, sai gashi babu abin da ya bari sai shinkafa. Wannan ba ɗanɗanon girkin anti ba ne, to waye yayi? Wannan yarinyar da ya banda kwanciya bata iya komai ba, balle ya sa ran ko ita ce. Haka ya gaji da tunanin sa ya dan taɓa wa kwamfuta. Zuwa 12 kuma bacci ya sace shi. Ina gama sallah asuba ni ta shigo wai kar na koma bacci. 6 na yi na wuce na shiga kicin na haɗa wa mijina break. Kuka nake kurum, amma kuma ba ni da yanda zan yi, ba zan iya yi wa anti musu ba. Duk baccin da nake ji haka na kwana na fito don jiya na sha kuka. Ƙarshe sai da kaina ya ciwo kafin baccin ya ɗauke ni. Ban wani wahalar da kaina ba, kunun gyaɗa ne na yi wanda ya sha madara, na haɗa bakin shayi mai na'ana da lemon grass. Na soya irish, na soya kwai, shikenan na kammala haɗa mai break ɗinsa. Na wuce ne wanka, na shirya, na haye gadona saboda bacci nake ji sosai. Tun asuba shi ma bai koma ba, Nura ya kira shi ya tura mishi wani document da ke cikin kwamfuta ɗinsa. Aikin yake amma hankalinsa yana gari ta gabaki ɗaya, baccinsa na jiya ita ce a ciki. Ko da ya gama abin da yake kan kwamfuta sai ya kwanta ko zai ci gaba da bacci. Amma kirikiri idan sai ya ki bashi haɗin kai. Dole ya tashi ya wanka ya canza kaya ƙananuwa marasa nauyi. Dan garin an fara zafi. Murmushi yana kallon kanshi a madubi tunawa da ya da maganar ta jiya.
Ƙwarangal ka koma, banda kashi babu komai a jikinka. Shafa wuyan sai yanda ya tabbatar da ya rama, amma daga jiya zuwa safiyar yau wani irin nutsuwa da jin daɗi yake jin sa a ciki. Kaso 60 na damuwarsa ya ragu, ko ba komai dai ga sha gida ɗaya da ita, kuma duk sanda yake buƙatar ganin ta zai ganta. Sai dai har yanzu wannan nauyin da ke ƙirjinsa yana nan, kuma abu guda ne zai saka ya daina jin sa in ya furta kalmar ta dankare mai a wajen. Abin da yake jin har abada ba zai iya ba. A tafi a hakan dai har sanda zai nemi abin ya rasa. Turare ya fesa ya fito da ɗaukin ganinta. Yau ya yi alkawarin ba zai bata mata rai ba, domin jiya bai ji daɗin yadda ya ga tana kwalla ba. Anti ce da ta ƙoƙarin shirya su Sharifa za su wuce makaranta. Kowanne an shirya shi domin sauri take yi sun makara. "Uncle, good morning," cewar Sharifa da Ashraf. Murmushi yana mika musu hannu, kowa ya kama ya ce, "Morning, my son and daughter." Sharifa ta ce, "Uncle, don Allah ka kai mu school da kanka yau." Cikin faɗa ta ce mata, "Ba na son sakarci Sharifa. Ga direba can, ku wuce maza." Rakosu ya har mota ya ce, "Sorry." Rakosu ya har mota ya ce, "Sorry, za mu zo ni da Anti Diya mu ɗauko ku an tashi, kun ji ko? A yi karatu sosai." Jin hakan yasa suka saki ransu, direba ya suka tafi. Wayarsa ce yake ƙara, ya fito ta ya duba ya ga Asma'u ce. Ta kamar ba zai ɗauka ba, sai ya danne ya ɗauka. "Yanzu yaya, da gaskiya can ka kwana saboda Allah?" Rinsa ido ya kamar ta soka mishi kifiya, babu ina kwana babu ya gajiya, kawai sai ya tsegumi. Tsaki ya ja ya sauke wayar ya kashe ya koma cikin gidan. Falo ya zauna ya kunna labarai yana jin haushin abin da ta yi mishi. Wayar ce ta sake kara, cikin kulewa ya ɗauki wayar zai yi masifa. Ya ji muryar Ina tana cewa, "Sadiku, lafiya kuwa? Tun da ka sauke yarinyar nan ta ishe mu da koke-koke. Maganganu barkatai, ba ma iya gane me take nufi ba. Yanzu kuma ta kira ka ka kashe ta kama kuka. Na Allah ka sanar da ni abin da yake faruwa." Rintsa idan sai wani bakin ciki yana cika zuciyarsa. Ya samu ya danne ya ce mata, "Inna, maganar duk ba ta waya ba ce. Idan na karya zan shigo gidan sai mu yi magana. Ni fa duk kun tada mun da hankali, ina ka je ka kwana ne?" "Ina gidan Anta Aisha." "To shikenan, sai ka zo din." Ya saka wayar yana shafa goshinsa, yanda baya tunanin Asma'u, yanda yake tunanin Asma'u ta wuce haka. Wani irin neman fitina ne haka? Ni na san kana cikin damuwa, kallon ka kurin ne a jiyan na san akwai abin da yake damun ka da ya ja wannan ramar taka. Amma da yake ban kai matsayin in sani ba, ba za ka iya buɗe baki ka gaya mun ba. Anti ya sako daga sama take nufo falon take maganar. Juyowa yana kallon ta yana jiran isowarta. Sai da ta zauna sannan ya ce, "Wallahi ba haka ba ne. Kin wuce nan anti, kawai da ya ban san mata inda zan fara miki bayanin matsalar ba ne." Ya fara bata labarin duk halin da suke ciki shi da Asma'u tun zuwan su can, da kuma irin azabar da yake sha na rashin sabo da tashin hankali. Jinjina kai kurin antin take cikin bacin rai a fuskarta. Ta fara faɗa kamar za ta dake shi. "Ba na son sakarci Khalifa, akan wannan abin zaka ɗauki damuwar duniya ka ɗora a kanka akan wannan jaririyar yarinya? A shara akwai abin da zai sa ka irin haka? Bacin kalubalen da ka fuskanta baya, wace irin wuya ce baka shiga ba? Duk baka lalace irin haka ba sai akan wannan yarinyar. Don ubanta, don ita kadai aka yi ka ne? Yi in ce sanda aka yi auren kai da ita duk ba kwa so. Ka sada kai ka aure ta saboda yunkurin lalata ta da saurayin ta yayi. Sannan kuma don samun waje take neman dora ma hawan jini, take ƙoƙarin haɗa kanta da Nadiya. Duk laifinka ne, kai ne babban mai laifin. Da santa yasa kake nuna wa 'yar uwarka wulakanci a gabanta, tana matsayin kishiyarta. Ba dole daga bata wata nuna sai yanda take so ba. Kishi hauka ne ko ita kaɗai ke da haƙi a kanka?" Anti, ki bar faɗan haka dan Allah. Cikin fusata ta ce, "Ba zan bari ba wallahi. Ka gama break ɗin kafa ta kafar ka har gidan inna a yi ta ta kare a gabanta. In ma kana ganin kafi ƙarfin Pretty, yanzu yanzu ka bani takardar ta kaje can ku kara ta kai da Asma'u. Shashashin banza da wofi kawai." Anti, ni ba yanzu na shirya rabuwa da ita ba, akwai lokaci. Shi lokacin shi tam ɗin da kake faɗa zaka sa in zage shi. Ka fita daga idona, ka bar gani ina raka maka walla akan Nadiya za mu yi fata-fata ni da kai. Yau sai dai ka zaɓa Nadiya ko Asma'u, na gama magana. Ai dama auren manufa kai dan samun kan ji daula. To ba kan shi kaɗai ba, har da kafafuwansa duk an kame. Don haka yau wallah ko Asma'u ko Nadiya ko takardarta. Ka ji na rantse maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kurin yake ambata. An ta abin har ya zafi haka, na Allah ki fahimce ni. Inna da baba sun yi mana halacci. Abin in bacin su ban san ya rayuwata za ta kasance ba. Da ban san inda nake ba a halin yanzu. Na sani na fi ka sanin haka, amma ba zai yi saboda yar su ga wulaƙanta yar uwarka ba, wadda bacin ni baka da kamarta. Ai halacci sun yi mana, mu ma muna kan yi musu. Na haka ba zai yiwu yarsu ta hana ka zaman lafiya ba wallahi. Na haka idan za ta canja hali to ta canja. In ma ba za ta canja ba to ta zauna a haka. Kai ni ba ruwa ma da ta canja da kar ta canja, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yau sai ka zaɓa a cikin su biyun. Ta tashi ta bar shi nan yana zufa duk ƙarfin yasin da fankar da ke aiki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.